Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za ku ji dukkanin wasu bayanai da suke gudana a cikin wannan babban masana'anta ta Kannywood. Musamman ma idan muka yi waiwaye ga wasu manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, inda hujjoji da dalilai da yawa sun bayyana kan cewa akwai wani bakon al'amari da yake shigowa cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai. Inda an tabbatar da cewa akwai wani wato lauje cikin naɗi da yake ta kwanan naɗo a cikin wato waɗannan zukatan mata. Idan muka ce za mu yi waiwaye wato ɓangaren wannan babbar jaruma mai suna Aisha Najamu. Wasu da yawa sun kawo hasashen cewa wato wannan jaruma ta daɗe tana harkar fim, inda wato wasu suka kawo dalilansu har ma da hujjojinsu. Inda wasu suka ce wato a lalace ta kai kimanin shekara wato 15 tana gudanar da aktin a cikin masana'antar shirya fina-finai, wato rashin samun ɗaukaka ne sa har ta je wato ta yi aure, inda ta nuna cewa, ko in ce inda masoyanta suka bayyana cewa wato ta yi aure ne bisa akasi, wanda ba a san ranta ta yi wannan aure ba, inda ta nuna cewa ita fa harkar fim take so dumu-dumu, sai dai iyayenta sun sa ta a gaba, inda suka tilasta ta wato mai zubin auren dole. Inda sai dai ya kai ga cewa dole sai da ta fitar da wannan miji dai da ba ta so kuma ta aure shi. Sai dai faruwa hakan ke da wuya, duk da cewa a lalace sun ɗau kimanin shekara 13 suna tare, wanda hakan bai hana cewa wato ta fito ta ci gaba da harkar wato fim ɗinta ba. Sai dai wasu da sun tabbatar da cewa wannan jaruma fa bata yi harkar fim ba, inda ma ba ma ta taɓa shiga wato masana'antar shirya fina-finai ba sai a fim mai suna wato Izzar So. Sai dai masoyan da yawa sun kawo wato hujjojinsu da dalilai, inda suka nuna cewa akwai wani fim mai suna wato Kumbo, wanda aka fi sanin shi da Jeren Kumbo na Amare. Inda aka nuna cewa wato akwai ta a cikin fim ɗin, wato ita kanta ta taka rawar gani a cikin fim ɗin. Sai dai wato masoya da kuma maƙiya sun zauna domin su kallon ƙwaƙwaf, inda suka zauna suka tabbatar da cewa wato babu ita a cikin fim ɗin. Sai dai wasu da yawa sun tabbatar da cewa fa wato akwai ta a cikin wato ƴar rawar wato waƙan nan ta Jeren Kumbo na Amare. Inda da yawa wato sun tabbatar da cewa akwai ta, wasu kuma sun ce ba ita bace. Har yanzu dai hujjoji da dalilai su ba su bayyana ba, inda ake ta binciken kwakwaf domin a tabbatar da cewa wato da ita ko kuwa babu ita. Sai dai wato aka ƙara ɗunguma cikin wato wani fim mai suna wato Ɗan Marayan Zaki, inda aka ce Ɗan Marayan Zaki ma bai daɗe sosai ba, amma wasu da sun ce akwai ta a ciki, inda aka nuna wato wannan fim na Ɗan Marayan Zaki karankatakaf ba a same ta a ciki ba, tun daga kan fim ɗin har izuwa wato masu wato waƙar fim. Kuma sannan aka ƙara bincika wani tsohon fim dai wanda aka fi sani wato da Ali Zaki, inda shi kansa nan ma dai an bincika fim ɗin domin tabbatar da cewa tana ciki ko ba ta ciki, kuma an tabbatar da cewa ba ta ciki. Sannan aka ƙara bincika wani fim mai suna Diana, inda shi ma aka tabbatar da cewa wato wannan fim ba ta ciki. Sannan aka ƙara bincika wani fim mai suna Adon Gari, wanda shi ma aka yi binciken kwakwaf, nan ma aka tabbatar da cewa ba ta ciki. A nan mutane da yawa suka tabbatar da cewa wato waɗanda suke ta hasashe cewa akwai ta a cikin wato fina-finan masana'antar Kannywood na shekarun baya. A nan aka tabbatar da cewa ita kanta fa wato ana yi mata wato turin je ka mutu ne. Inda manema labarai da yawa sun zauna da ita domin jin labaran da ya gabata a kanta. Inda ta bayyana cewa tunda take bata taɓa wato harkar fim ba, ballanta ne wato kamara ta haska ta. Inda ta nuna cewa ita fa wato ta fara sha'awar harkar wato fim ne tun daga kan wato wata waƙa da ta gani wato ta Lawan Ahmad wanda ya hau. Inda ta nuna cewa ita fa wato tun lokacin da tana yarinya ko kuma tun lokacin da tana budurwa, wato ita babbar jaruma ce, ko kuma mu ce ita babbar masoyiya ce, wacce tana ɗaya daga cikin manya-manyan wato masoyan wato Lawan Ahmad wanda aka fi sani da Umar Hashim. Inda ta ce tana mutuwar sansa a wannan lokacin. Ta bayyana cewa ta yi bala'in son shi wanda ya kai ga cewa ta so ta aure shi, sai dai a wannan lokacin da ta balaga ta isa aure, a wannan lokacin shi ya riga ya yi aure ma, wato har wasu ma sun tabbatar da cewa ya samu ɗa, ya samu ya wato ta farkonsa. Sai dai wato hujjoji da dalilai sun bayyana kan cewa wato ita bayan ta fara wato harkar fim, ta ce ba ta fara harkar fim ba sai da ta tabbatar da cewa Lawan Ahmad wato da Nura Mustapha Waye, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Ta ce wato ta fara samun wannan labari ne kan cewa wato akwai wani gagarumin fim mai suna Izzar So ana shiryawa, hakan ne ba ta dama wajen ganin cewa ta mutsitsike aurenta domin ta fito. Inda kuwa mutsitsike auren nata ke da wuya da tsawon wato wata 4 kacal wato aka fara aikin wannan fim mai suna wato Izzar So.
Inda kuwa Allah ya taimake ta ta samu wato dama wajen fitowa ɓangaren babbar jaruma wacce za ta taka rawar gani, wacce kuma dole za ta yi suna za a santa. Sai dai wato Lawan Ahmad da shi da Nura Mustapha waye ba san wannan makarkashiya ba, sai da bincike ya bincike aka gano cewa ta kashe aurenta ne ba don komai ba sai don ta shigo wato harkar fim na Izzar So. Sai dai Lawan Ahmad ya fara cece kuce kan cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi, inda ya nuna cewa tabbas zai ɗauki gagarumin mataki wanda domin ya magance wannan matsala ga abin da zai faru nan gaba da kuma wanda ya faru yanzu. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood da kuma yanda za ta ƙare da Lawan.